Kake so ka ci game da Bindo ɗin, tunda na ga ka ce akwai abin da
Ka san wani abu, mun gamu da Bindo, ke cewa ‘ya'yana, ni fa na tsaya takara a ADC. Na ce, ka tsaya takara a ADC ƙanina? Ya ce eh. Na ce to aiki ya samu kwamanda, aiki ya samu Arewa Media Group. Domin za ka ga lokacin da yake sanata, alherin da iwa mutanen Adamawa, duk ƙasar nan sai da aka ji waye Bindo, waye Bindo. A lokacin da za ka ga uwa yanzu ne ake magana Barau Jibrin ga Barau Jibrin ga Barau Jibrin. To haka Bindo yake a wannan lokaci. Shi ya ba shi damar mutanen Adamawa suka ce i tsaya takarar gwamna, i tsaya takarar gwamna, suka ci. Daga ƙarshe aka samu sa'insa da iyalan wancan gwamnati, saboda suna ganin suna da ƙarfin gwamnati, suka zo suka yaƙe shi, amma ba dan mutanen Adamawa suna so ba. Kuma su kansu yanzu sun zo sun ji kunya, domin alherin Bindo a Adamawa ai ba ƙarami ba ne. Zaman lafiyan Adamawa, ci gaban ilimin yaransu, da ci gaba da magunguna a asibiti, da juriya da rashin girman kai, kowa ya kai zai har ina gwamna ina durƙusa ina gaida na gaba da shi, saboda dan manyan mutane ne. Babansa babban mutum ne, babansa aminin Alhaji Aminu babanmu Ɗantata ne, saboda shi ma mai kuɗi ne ubansa. Kuma za a ga karatun da yi a nan da ya karatu, yana da ƙwarewa, ga haƙuri, ga tarbiyya irin ta mahaifinsa. To shi yasa mutanen Adamawa, ba wai tallan Bindo zan muku ba, ina tunatar ku watan mukamin Bindo da irike da kun amfana. To ina muku albishir, yanzu ya fito takarar gwamna a ADC, jama'iyyar Atiku tuna maiya. Idan kuka komo da shi, shi kenan kun rufa kanku asiri. Ku rabu da duk waɗanda ake cewa kaza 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 kaza. Mun riga mun sani duk inda wannan mata take da alheri. To a tarihin arewacin Najeriya mace ba su taɓa zama gwamna ba, domin Annabi ya hana, haramun ne mu zaɓi mace ta zama shugaba. Binani. To don haka ta yi siyasarta, amma mutanen Adamawa mutane ne masu asalin musulunci. Tun lokacin Shehu Usman Ɗan Fodiyo akwai mutumin da ya zo ya karɓi tuta ya kai ta Adamawa. To don haka babu wannan abin zaɓa irin Sanata Bindo zai zo ya ƙarasa shekara hudunsa. Muna goyon bayansa, mun ce kuma ku goyi bayansa, domin duk inda haɓa take, duk inda gemu yake bai kai ni'imar da haɓa take samu ba, domin ya rufe ta. To don haka muna kiran mutanen Adamawa, Bindo shi ne amsa.
To amma jam'iyyar kana jin za ta iya bashi tikitin
In ba ta bashi ticket ba, za ta ba waye yake da ƙarfin su, waye yake da mutuncin su, waye yake da kirkin su a 'yan takarar, waye kula da al'umma Adamawa irinsa? Don haka ai bashi ticket sunna ne. Kuma shi mai girma Atiku Abubakar ɗan demokuraɗiyya ne. Mutane suna son Bindo, malamai suna son Bindo, sarakuna suna son Bindo, talakawa suna son Bindo, 'yan siyasa suna son Bindo. Don haka ina tabbatar maka Sanata Bindo shine abin da za a ba ticket. Kuma yanzu Arewa Media Group ta fara tallansa, domin na san mutumin kirki ne, na san mutumin arziki ne. Yanda Barau ike mana taimako a Kano a lokacin da yanzu ike sanata, haka Bindo ike taimakon mutanen Adamawa da alheri da ayyuka ta kowane ɓangare. Don haka mutanen Adamawa, ina tuna muku ne, ba tallansa zan muku ba, kun fi ni sanin darajarsa, kun fi ni sanin daɗinsa. Amma dole mu taimaka a duk inda demokuraɗiyya, mutumin kirki mai wannan ya zama bawan mutanensa. Haka NEPU ta koya mana, haka PRP ta koya mana, haka kuma mu 'yan santsi muka gada, mutumin kirki a duk inda yake. Kuma Arewa Media Group su ta 19, duk inda za ta shiga, za ta shiga ta yi tallan mutum mai daraja, mutum wanda iya yarda da cewa ya zama bawan al'ummarsa, sannan mai bauta jiharsa, mai bauta ƙasarsa, mai bauta al'ummarsa irin Sanata Bindo. Don haka ina tabbatarwa da mutanen Adamawa, zan shigo Adamawa da an bashi, da ni za a yi kamfen, da ni za a ƙare da yadda Allah. Kuma muna goyon bayansa, kuma Allah ina goyon bayansa, ina da haƙuri, kuma na san Atiku ma ya san ya cancanta za a bashi takarar nan direct. Don haka ina muku fatan alkhairi mutanen Adamawa, domin zaɓin Bindo shine alkhairi ga Adamawa, shine alkhairi domin arewacin Najeriya ma, domin idan yayi za a ce ai Bindo yayi abin kirki, ruwa inda Barau yake bi yanzu. Don haka muna muku fatan alkhairi, kuma muna da tunatarwa Da mai girma jagoran adawa na ƙasa, mai girma Atiku Abubakar, kai ɗan demokuraɗiyya ne. Mutanen Adamawa abin da suke so ka ba su, domin ya zauna neman goyon bayan mutanen Arewa gaba ɗaya a tafiyarka. Daga ƙarshe ina mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba Atiku nasara, Allah ya ba Bindo nasara, Allah ya ba Barau nasara, Allah ya ba Kawu nasara, Allah ya ba Kabiru Alhassan nasara, Allah ya ba Ɗan Ado nasara, Allah ya ba
Ka kafa lissafa ka je kamar tuwo.
Allah Ba zan mance ba.
Ka bar su haka.
Kamar iya na kuɗin kaka lissafa rago kuma da kamar wani.
Har Sani Ali Madakin Gini, Allah ya taimake shi.
Sagiru.